Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ta haɗu da manzon Allah dalilin business. Ta yaba da amanan manzon Allah, ta yaba da gaskiyar manzon Allah, ta yaba da nutsuwan manzon Allah da abubuwa da dama. Ta tura ta ce a gaya manzon Allah tana son sa, ta auri manzon Allah. Ta yi wa addinin musulunci hidima, ta kare martaban musulunci da dukiyarta da kadarorinta. To don haka lokacin da ta yi wa fati, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da suna na Aisha, sai ga wata mata ta yi sallama, sai manzon Allah ya miƙe yana murna, ya cire rawaninsa ya shimfiɗa, yana sururi, ya ga wani baƙo mai muhimmanci ya zo gurinsa. Sai na Aisha ce, "Ya Rasulullahi, wannan wace ce?" Sai ya ce, "Wannan ƙawar Khadija ce." Sai ta ce, "Wace ce Khadija?" Kishi sai ya kama ta. Sai Annabi ba ta amsa ba, sai ya shiru. Sai bayan baƙuwar ta tafi, sai manzon Allah ya sallama a ɗakin ta, sai ta fito, sai ya ce, "Ya Aisha, kin tambaye ni wace ce Khadija?" Sai Annabi ya ce, "Khadija ita ce matar da ta fara musulunta a mata, ita ce uwar."